الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa mutanen wannan gari mai tarin albarka, wato garin Mahuta cikin jihar Katsina, musamman mahalarta wannan taro mai tarin albarka, wanda taro ne aka tara shi ba don komai ba sai da saboda Sayyidina Rasulullahi. To mahalarta wannan waje, musamman iyayenmu da suke wannan waje mai tarin albarka, da sauran abokaina da muke nan gabaki ɗaya, musamman shi wanda yake jagaba jagora gurin asasa wannan taro, Said Malam Lawan, da kuma yan uwa da muke tare da su a nan, su Saidi Ibrahim Malam Muhiddi da Saidi Malam Munir Funtuwa, duk ina muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko ina neman afuwa bisa rashin halartowa da bayi akan lokaci. Wannan ko ya faru ne saboda baki da muka yi a gida. Muna shirin towa kuma sai ga su sun zo suka tsare mu, ba da yadda aka yi haka dai a gaggauce dai muna gaggawa sai da muka ba su uzuri ma. To alhamdulillah, dama kamar yadda aka sani shi wannan majalisi duk sanda aka zo ana ɗaukan wani harafi gwargwadon abin da aka karanta aka fassara a cikin diwanin Maulana Shehul Islam wanda yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamun fada ciki kai tsaye, shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, farkon wanda ya fara yaban Annabi shine Allah. Allah Rabbul Izzati shi ya fara yaban Annabi. Shi yasa ko yaban Allah to kuma ya shafa na kowa. Shi yasa a kullum su da yawa ina faɗa ina cewa shi yasa na ce a karanta Alƙur'ani, saboda ƙarshen yabo ga Annabi Alƙur'ani. Shi yasa ba za ka samu wanda kullum yake yaban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam irin mai karanta Alƙur'ani. Shi wanda yake tilawa Alƙur'ani ko ya sani ko bai sani ba, to yaban Annabi yake ta yi, yaban kwa da babu irinsa. A to abin da shi Alƙur'ani wani ne ya yi shi? Ka taɓa gani an ce Alƙur'ani an ce talifuwa ne? Shi na Allah ne. Shi Alƙur'ani na Allah ne, daga Allah yake kuma zuwa gaba, zuwa ga shugaban halitta baki ɗaya. Shi yasa ƙarshen yabo kenan. Shi yasa gaji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa kitabun azimun min azimin munazzalun ala azamil arsali. Yace wani littafi ne mai girma, kasaitaccen littafi wanda la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Gashi mai girma kuma sai ya to daga gurin mai girma, Allah kenan. Gurin wa? Gurin wani mai girman, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ƙarshen yabo kenan Alƙur'ani. Yawwa, to a cikin wannan al'umma kuma wanda kuma suka fara yaban manzon Allah su ne sahabban Annabi. Suka zo suna, saboda shi manzon Allah teku ne, ba a ganin ƙarshen tekun. Shine ya kasance alma al-baharul muhit wa tatruka sawaqiya la tujzi zama allaman shaka. Teku ne, tunda a nan duk baye bayan Ubangiji da asrarun Ubangiji da kamala ta Ubangiji, Ubangiji sai ya ba manzon Allah. Shi yasa teku ne wadda bata da iyaka. To sahabbai suka yi, suka yi, suka yi, suka yi. Ya ishe mu irin su Hassan bin Sabit, wanda har izinin manzon Allah suke zuwa su nema akan za su yaba manzon Allah. Gashi nan cikin Sahih Bukhari ko sa'adana Hassan bin Sabit fi hija'il mushrikina. Ya zo ya nemi izinin manzon Allah zai waƙa ya yabi musulunci, ya yabi manzon Allah, kuma ya kare janabin manzon Allah. Abinda kafirai suka yi na rashin ladabi ya tsarkake shi, ya kore abin da suka faɗa a cikin waƙa. Gashi nan, duk gashi nan ko Yawwa, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wuqa'u. Baitin Hassan ne wanda Musulmi ya kawo shi ko? Yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa hajjauta Muhammadan fa ajabtu anhu, haka zuwa dai ƙarshe dai. Yawwa, to haka kuma bayan sahabbai kuma aka samu bayan Allah, wannan ya zo ina sai da irin Shehul Busiri, irin su mai Ishiriniya, irin su Shehu Alfazazi, irin su Ibn Nasir ad-Dimashqi da sauran masu yabo ne, kowa ya zo yi nasa. Kuma har zuwa wannan zamanin kuma lokacin da Maulana Shehul Islamu kuma ya bayyana, ya zo kuma da wani irin yabo wanda ne talifin mutum ne wani ya rubuta wani abu da yaban manzon Allah mutum ya yi irinsa da wuya, wanda ya yaba annabi, ya faɗa annabi, ya faɗa annabi. Allah saka shi da alheri, Allah ba mu albarkacinsa. Shi ne yake cewa mu je.
حرف الدال.
Na'am, harfin dali kenan.
دعانيا من سلمى وليلى.
Yace da aniya ka banni min Salma daga ambatan Salma. Na'am.
وليلى.
Da Laila, mata ne Salma da Laila, da su can jahiliya ake kafa misali da su. Ma'ana ka ƙyale ni, ka banni daga ambaton wata Salma wata Laila. Ko kuwa yana nufin ka banni daga ambaton duniya da duk wani abu ba, ka ƙyale ni daga ambatonsa ko in tuna shi.
وقل لا تذكر ربات المدائح مسجلا.
Ya ce ka karanta, ma'ana ka bar tattina ma'abuta sun kwayi musjalan gabaki ɗaya, duk rabu da su.
لذكر الذي من ذكره تيب قبله على آدم.
Saboda ambaton wannan ka ba su, sai dai ka ambaci wanda, saboda tattuna wannan wanda min zikirhi tiba qablahu, saboda daga ambatansa ne aka karɓi tuba a gabaninsa ala Adamu, afsa Annabi Adamu, aka karɓi tuban Adamu.
على آدم. إذ كان فرعا مؤصلا.
A yayin da ya zamo reshe ne mu'assalan kuma abin yi wa asali. Yawwa, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine a sababin sa ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuba na Annabi Adamu. Wa qala rabbukum lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamuna wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'arada 'ala al-malaikati qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Haka to Ubangiji da lokacin da ya sanya Annabi Adamu a cikin aljanna, an sani Ubangiji ya hana shi ga cin wannan itaciyar, kuma kaddara ta Ubangiji ya ci wannan itaciyar kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Hakimu. To kaga an ci sai ya tawassuli da manzon Allah kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ya ce ya rabbi da haƙƙin Muhammad, Allah saboda annabi sallallahu alaihi wasallama, ya roƙi Allah ka ce Allah ka gafarta mu lima gafarta ni, Allah ka gafarta mu. A cikin hadisin yadda ya zo sai Ubangiji ya tambaye shi ya aka yi kasan shi alhalin ban fitar da shi ba, ban bayyanar da shi ba, ko ban halice shi ba. Sai ya ce ya Allah, duk lokacin da ka halice ni, in ji Annabi Adamu, duk inda ya duba almal'ul ala a cikin aljanna, duk inda ya ga an rubuta sunan Allah sai ga sunan annabi, duk inda an ga an sa la ilaha illallah sai ga Muhammadu Rasulullahi.
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na san cewa ba wanda za ka raɓa sunansa zuwa gare ga sunanka sai mafifici a gurinka. Shi yasa ɗan uwa, in an zo ana zikiri, in an ce la ilaha illallah, to ba a faɗar sunan wani in ba annabi ba. Ko wani wali ba ka ɗauko ka faɗi sunansa, ba ka cewa la ilaha illallah kuma sai ka faɗi sunan wani, ba a haka. In an ce la ilaha illallah sai a ce Muhammadu Rasulullah, shi kaɗai ake haɗawa a wajen. Ka san fauƙaƙan lahu wal baraya wara'u, yadda shi wannan bahani ya faɗa, Allah ne kaɗai a gabansa amma kowa yana baya. Sallallahu alaihi wasallama. Mu je. To kai ma kaga annabi shine shi yake cewa a wajen annabafu abu basharin dariqatuhul musala, muna bin tafarkinsa wanda yake mafifici shi Annabi Adamu wajen yin tawassuli da annabi. Shi yasa kama duk abin da ya dame ka, ka biyo wa Allah ta annabi, kama kafa da manzon Allah, yi tawassuli da annabi.
Yanzu kamar halin da muke ciki kowa ya sani, to mu ta tawassuli da annabi. Kuma kan mu bar wajen nan za mu yi tawassuli da annabi, halin da muke ciki Allah ya yaye mana.
صلى الله عليه وسلم.
Allah halin da muke ciki Allah ka sani, Allah ka yaye mana. Fitintunan nan da suka ta'addabe mu, Allah ban mu da kowa sai kai, kuma ban mu jingina da kowa ba sai annabi. To Allah ka yaye mana, Allah ka mana aminci da zaman lafiya.
وسلم. آمين آمين آمين.
Na'am.
لذكر الذي لم يذكر الحق غيره
Da kuma ambata, saboda ambatan wannan lam yazkur al-haqqa ghayruhu, wanda waninsa bai ambaci Allah ba, ba wanda ya ambaci Allah bisa haƙiƙa sai annabi.
مدى الدهر والأيام.
Mutuƙar zamani da kwanuka, fiyayyen wanda aka aiko shine annabi.
خير من رسل. لذكر الذي
Ina cewa wa awwalu mazkurun wa awwalu zakir wa awfala na khirqan sariyab, shine farkon wanda ya ambaci Allah. Duk wanda kaga ya ambaci Allah to da annabi ya ambaci Allah. Na'am.
لذكر الذي تعرف فؤادي حصة لدى ذكره.
Da zikir da kuma ambaton wannan wanda raurawa take bujuro wa zuciyata lada zikiri idan an ambace shi, idan aka ambaci manzon Allah sai ka ji zuciyata tana kaɗawa, tana raurawa saboda tsananin sansa da kuma kurjininsa da kuma ƙasaitarsa da kuma girmanka. Shi ne wajen yake cewa a habuka ijlala ya rasulullahi, ina jin tsoronka don girmamawa waɗanda daga ƙudratin, saboda akwai wani iko da Allah ya baka, Allah ya baka. Ka san kana son mutum, kana son mutum, kuma sai ka jama har tsoron wani zubin sai a haɗa ma da shayi da tsoro ko. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ga jamala ga jalala, ga shi mai tsananin kyau ne annabi, annabi mai kyau ne, babu mai kyau irin annabi, ga kuma jalala, girma, kasaita, ga kurjini. Shi yasa Yusufu kamar yadda Suyuti ya faɗa daga Ibn Abbas, an ba shi rabin kyau ne. Mata sun gan shi suka dinga yanke hannu, shi ne ya ce waƙa bana aidiya hunna, suka dinga yanke hannunsu ba sa jin zafi. Wannan wani irin kyau ne haka? Ko cin naka ne ce ka ai sai ka ji zafi, amma shi wanda suka dinga yayyankewa ba sa jin zafi saboda tsananin kyan Yusuf alaihi salam. Shi ko shugaba me isa da aka gan shi ba a yanke hannu ba? Dalili shi ga jalala ce ga jamala, kana son sa kuma kana ganin kwarjininsa, saboda duk wata siffa ta kamala ga baki ɗaya nan ne ta annabi. To shi sa inda misali ya bayyana da kyan zalla, ayan an gan shi sai a mutu saboda kyau, ba ma a yanke hannu ba, faɗuwa za a mutu, na kabari ma sai tashi. To sai aka shafa kyan da wata irin jalala, saura kana son sa kuma in ka gan shi jikinka yana bari, kana ganin ga kwarjini kuma ga rahamaniya a tare da shi, yasa kuma ba za a yanke hannu ba. An zuba rahamaniya a wajen, shi yasa sai ga yara ma sai su zo wajen suna ta yadda ya tabbata a cikin hadisi, suna ta waƙe-waƙe ma a gaban annabi. To tsantsar rahamaniyan ne shi, komai akwai a wajen, ga rahamaniyar, ga tausayin, ga jamalar, ga jalalar, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
والقلب صار مقتلا.
Yace kuma zuciya sai ta zama abin yayyankawa lada zikiri nan da ambatan annabin aka ambaci manzon Allah.
لذكر الذي داب الجنان بنشره.
Yace saboda ambaton wannan da aljannatai ta yi tsarki ta da haɗaɗa bi na shirhi da ƙanshinsa, saboda tashin ƙanshinsa.
ومنه ضياء البدر.
Yace hasken wata to daga haskensa ne, halin kasance wacce shi ne wata wanda yake abin cikawa cikakke.
بدرا مكملا.
Hasken wata duk daga hasken annabi ne, yankin hasken manzon Allah ne. Da ba dan hasken manzon Allah ba za ga rana ma ta yi haske ba ko wata ya yi haske ba. Ya tabbata a cikin hadisi ba. Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu jajayen kaya ya fito. Jabir bin Samura ta ya ce na ga manzon Allah sai in kalli wata, ranar ku daren cika ne, sai in kalli annabi, sai in duba wata, sai in kalli annabi. Ƙarshe dai sai na ga dai wata annabi ya fi wata haske da kyau, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فلولاه لا تلفي ليادا.
Ya ce wallahi da ba dan annabi ba, ba za ka samu wani abin haihuwa ba, ba wanda za ka gani wani abin haihuwa ɗaya ba za ka samu ba.
فإنه لبذرة هذا الكون
Hakika shi shugaba sassa shi ne irin wannan kaunu, shi ne iri, ma'ana shi ne asalin wannan halitta.
إذ كان مرسلا.
Yayin da ya zo kuma mursala abin aikowa.
Saboda ya tabbata a cikin hadisi na Abdurrazzaq San'ani a musannaf nasa, awwal ma khalaqa Allahu nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da Allah ya halitta shine wannan haske na annabi. Kaga a cikin hadisin Abu Huraira an tambayi maza mata kunta nabiyan, yaushe ka zamo annabi? Ya ce wa Adam bainar ruhi wal jasadi aw bainar ma'i wal tini. Ma'ana tun babu Annabi Adamu, ma'ana Annabi Adamu tsakanin jiki da ruhi, ko tsakanin yumbu yana bainar, ko tsakanin yumbu da ruwa. To manzo Allah, to daga hasken manzon Allah komai Allah ya bayyana da shi. Komai Allah daga hasken manzon Allah ya bayyana. Da ba don wannan hasken ba kuma da kowa sai zamo cikin jahilci, kowa sai zamo babu, kowa sai zama ba musulmi ba. Duk wannan kala ta hadi ila siratin mustaqim. Yawa da hasken sa ne duk wa kuntum ala shafa huratin minan nari fa anqadhakum minha. Duk daga manzo Allah ne ya zama an kuɓuta daga kuma fadawa wata kwamacala. In kaga kwamacala, kaga zalunci, to babu annabi ne a wajen, babu soyayyar annabi. In kaga mutum yana zalunci, yana zalunci, yana abin da ya ga dama, yana keta shari'ar annabi, to soyayyar annabi ba ta sauka a cikin zuciyarsa ba. Amma in da soyayyar annabi, to dole ba za a ga kana keta shari'a yadda ka ga dama ba. Ba a ce mutum masumin ba ne, ba wanda yake da isma wannan sai annabawa. Yau ko da mutum zai faɗa wata kwamata da za kuma ya faɗa yana cikin tsoron Allah, yana kuma istighfari da Allah, kuma yana ta tabarru'i da Allah. Amma mutum ya dinga sako yana ganin shi babu komai, a wannan ba inda aka ce ai haka, babu kyau haka. Babu kyau haka, kuna ji ko? Babu kyau kan mutum ya dinga saba wa Allah, ya dinga jin daɗi wai ai babu komai. Ina babu komai? Ka ji tsoron Allah kawai, kowa ya kai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Allah abun tsoro ne. Allah abun tsoro ne. Ba ga su wanda suke makusanta Allah ba sun fi kowa tsoron Allah? Sun fi kowa tsoron Allah? Dubi ƙasaita ta manzon Allah sanda aka zo yaƙin Badar, gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau manzon Allah alƙawarin samun nasara, amma manzon Allah a cikin arishi da suka gina masa ya shiga da sai na Abubakar, manzon Allah ya daga ne dinga addu'a yana ya Ubangiji alƙawarin da kai mu in shi ita lam tuqbal, Allah in ka dama ba za a bauta ma ba, Allahumma ahadaka, Allah alƙawarin da kai mu. An ci har sai na Abubakar ce ya Rasulullahi ba Allah ya ma alƙawari ba. Manzo Allah dai yana ta addu'a, an ci har mayafinsa yana faɗuwa. Shine a can sai aka fito na sai yuzamu jam'u wa yuwalluna dubar. Saboda shi Allah inda wani zubin duk abin da Allah ya sanar da kai to akwai ilimai bila adadin a bayan da baka sani ba a cikin ilimin Allah. Shi yasa ake son mutum ya ji tsoron Allah. Yawwa, duk abin da aka buɗa ma to a bayan nan akwai ilimai dubbanne wanda baka sani ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Duk abin da ka sani ilimi kaɗan ne. Ilimi sai annabi. Shine malamin duniya da lahira, manzon Allah ba shi Allah ba ilimi ga baki ɗaya. Ka so annabi kawai, ka bi manzon Allah. Yawwa, a yana su halal hazal wa kufu Muhammada. Ku rabu da duk wani kakaci, wani wasa, ko tsaya ga annabi kawai. In ji Maulana Shehu Ibrahim. Na.
ولولاه لا أرضى حياتي بلحظة.
Ya ce wallahi da ba dan manzon Allah ba zan taɓa yadda da rayuwa ta ba da lahaza ɗaya kiftawar ido.
فحي بغير المصطفى البدري أهمل.
Uhumila. Ya ce wallahi rayuwa ba tare da annabi ba, ba tare da koyi da annabi ba, ba tare da shauƙin manzon Allah ba, rayuwa babu soyayyar manzon Allah, babu ganin girman annabi, babu bin sunnar Manzon Allah, babu bin asarin manzon Allah, rayuwar da babu wannan uhumila, ina yadda wannan rayuwa.
ومن بصفات المصطفى آل كله
Wanda ya taro ga baki ɗayan kulliyarsa zuwa ga siffofin annabi.
حياة وموتا
Ya ce to da rayuwa da halin mutuwa zai samu girma, zai samu buwaya wadda take abin girmamawa.
نال عزا مبجلا. مآسر
Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina.
نعم.
In dai ka fake ga Allah, ka fake ga manzon Allah, to wannan alƙawarin Allah ne haka. Sai ka samu wannan izzan nan ta mumune sai Allah ya baka. Abin da yasa za ga wani zubin kamar wasu mumune sai ga mumune ne a babu wannan izzar, to an ɗan yarda sha'anin addini ne. Amma shi addini in ka riƙe shi, wane mutum? Allah ba mu riƙo da addini sosai.
مآثر خير الخلق غير محصر.
Ya ce.